Assalamu alaikum, barka da dawowa Hausa Tech TV. A wannan bidiyo kuma za ka koyi yadda za ka zaɓi iya mutanen da za su na duba status ɗinka a WhatsApp. Wato ka yi status amma kana so ka ware iya waɗanda kake so suna dubawa. To a wannan bidiyo za ka koyi yadda za ka yi idan ka tsaya zuwa ƙarshen bidiyo. Amma kafin nan, ku yi subscribing a channel ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ga wanda bai yi ba.
A darasinmu na yau na WhatsApp, kamar yadda kuka sani, ina so in gwada muku yadda za ku zaɓi wanda zai na ganin status ɗinku. Wato in ka sa status a WhatsApp ɗinka, kana so ka ware iya mutanen da kake so suna wato duba status ɗinka. To abin da za ka yi shine za ka shiga WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp, za ka zo wajen ɗigo uku na saman nan, ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka taɓa na farkon nan yanda aka sa account. Idan ka shiga account, sai ka taɓa na farkon nan, privacy. Idan ka shiga privacy, sai ka zo ka duba a nan, za ku ga list ɗin abubuwan da za ka iya bari. To a nan za ka zo wajen da aka saka my status nan. Idan ka taɓa my status, to a nan wajen shine za ka zaɓi wanda za su na duba wannan ɗinka. Wato na farko za ku ga my contacts. Idan ka zaɓi my contacts, duk wani wanda yake contacts ɗinka zai na ganin status ɗinka. Idan kuma ka zaɓi na biyun nan, za ka zaɓi duk wanda ka yi marking ɗinsa ka cire shi, ba zai ga status ɗinka ba. To a nan duk wanda kake so yana ganin status ɗinka, sai ka taɓa shi. Sai ka bar shi ba sai ka yi marking ba. Wanda kuma ba ka so yana ganin status ɗinka a WhatsApp, sai ka taɓa shi. Idan duka ne ba ka so kowa ya ga status ɗinka, zaka yi marking gaba ɗaya. Wanda kuma idan ba ka so kowa ya gani kan ba ma sai ka sa ba kenan. Amma idan ka yi marking ɗin mutum, duk wanda ka yi marking ɗinsa shine ba zai gan ka ba. Idan kuma ka bar shi a haka, to za ka wato zai gan ka kenan. Ku fahimta, idan ka yi marking shine ba zai gan ka ba. Idan kuma ka bar shi ba a marking ba, shine za a gani. Saboda haka da fatan kun fahimci wannan darasi. Idan ka gama, sai ka danna done. Shikenan, ka yi saving. Da fatan kun fahimta, sai mun haɗu a.